Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
كتبت قصيدتي والقلب دام، وعيني لا تمل من البكاء، وفكري يا أصيحابي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon Taswira TV, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Nisa'il Islam, mata a musulunci. Wanda wannan shiri mai albarka yake duba akan tarihin mataye da suka bawa addini gudunmawa da kuma yadda tarbiyya take taɓarɓarewa a halin yanzu da kuma hanyoyin da za a magance ta ta hanyar tsarin addini. A makon da ya gabata muna tare ne da Malama Zam'atu Sheikh Nasir Kabara, inda take gabatar mana da tarihin Nana Aisha. Ba mu kammala ba, lokaci ya mana halinsa. A wannan makon ma malama ta dawo don ci gaba da kawo mana tarihin Sayyida Nana Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malama, ayi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malama za ta ɗora daga inda ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. اللهم صل على نور الأنوار والسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأخيار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda Malama Fatima ta yi bayani, yau Allah ƙara da mu wannan wani makon za mu ci gaba da bayani akan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana daga cikin ita tafi kowa ruwayar hadisi. Ta ruwaito hadisai da yawa. Allah subhanahu ta'ala ya sanya ita, ya sanya mata tana tafi kowa hadisi, yawan yin faɗa hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yin ruwaya. An ruwaito cewa ta ruwaito hadisai guda 2,210. Wannan ita ce mafi ɗaukakar daraja da adadi wanda aka ruwaito na sahabiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Buhari da Muslim sun yi ittifaki akan guda 174, sannan kuma Buhari ya yi muttafaqun alaihi akan 54, Muslim kuma akan 96. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana da gudun duniya, ma'ana bata damu da duniya ba, duniya ba ta gabanta. To dama wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shugaban masu zuhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin da warawa da jibalu shimu min zahabin an nafsi fa araha ayyama shamami, inda duwar wasu suka zo suka ce suna so su zama zinariya a gare shi lokacin da saboda tawali'unsa ya ce inna duniya daru man la daru lahu, duniya gidan wanda ba shi da gida ne, dukiya wanda ba shi da dukiya ne, mara hankali ne yake tara ta. Ya ce shi ya zaɓi ya zauna a cikin zuhudu, ba dukiya ce a gabansa ba. To waɗanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayi mai daraja, ai za a ɗore dama a haka. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta kasance duk lokacin da aka karanta wannan ayar, Bismillahir rahmanir rahim, wa qarna fi buyutikunna, tana karanta wannan aya iya nan, wala tabarrajna ɗin nan, to wa qarna fi buyutikunna, za ta ke ta kuka, ta ta kuka, ta ta kuka, ta ta kuka, har sai hawayen da take yana zuba ya jiƙa jikin mayafinta gaba ɗaya, saboda tana tabbatarwa cewa ta zauna a cikin ɗakinta tana bauta Allah ya fi akan fita na tabarruji. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya saka mata da alhairi da dukkan ragowar matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kafin yi bayani in zo kan wafatin Nana Aisha, ba za a yi bayanin yanzu ba tukunna.
Ina bayani dai akan ruwayoyinta. Daga cikin ruwayar da ta yi, Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wata rana ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mata lada mai girma akan wanda ya zo wa ahalinsa da kyakkyawan niyya. Wannan bayanin na cikin littafin suna Shifa'us Sudur. An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan idza akhadhat almar'atu bi zinati zawjiha, idan mace kewa mai gidanta ado, ta ɗanɗasa kwalliya, ba kowa ta ba shi ta ba ta kwalliyar da don ta fita ba, kamar da yanzu zaka ga yawanci mata in za a fita sannan ake kwalliya sosai, har idan da yaro yara su makale iyayen sun san fita za a yi, suna ganin uwarsu ta yi kwalliya tana ɗan ɗan jambaki, tana kashe ɗauri, sai a ce ina zan biki. To ba wannan ake nufi ba. Ta yi kwalliya ya zama na kwalliyar nan da ta yi shi ta yi wa, to Allah subhanahu wata'ala zai sa mala'iku su rubuta mata lada kyakkyawan aiki guda 10, za a kuma kankare mata munanan aiki guda 10, za a ɗaga darajar ta sau 10. Sannan idan mai gidanta ya kiranta ta biyayya a gare shi har ta samu rabo, ma'ana ta samu ciki kenan, Allah subhanahu wata'ala zai ba ta lada misalin ladan da ya bawa wanda yake mai azumi, wanda yake kuma alƙa'im fi sabilillah, wanda yake yayi saboda Allah.
Malama, kafin mu ɗora, kina jawabi akan yadda mata za su kyautata wa mazansu.
Na'am.
So su kuma mazan za ki ga akwai wanda ba sa ba wa matansu kulawa kamar ta kayan kwalliya haka. Suna so a yi musu, amma ba za su wadatar da iyalinsu ta wannan gaɓar ba, kuma alhalin suna da su.
Haka ne. Suna da hali. To gaskiya kira zan yi ga 'yan uwana maza. Dan Allah dan Annabi mu rinka jin tsoron, a rinka jin tsoron Allah. Gaskiya ni ba ina yaban mu mata, mata mun kuma za tausayi. A rinka kyautata wa mata. Ita mace kowace tana ƙoƙarin ta ga ta faranta wa mai gidanta, amma kuma ya zamana kana da hali ka ƙi ka kyautata mata. Ƴar kwalliyar nan sai dai su ka fita waje kai ta kallon mata, wannan ta shige ka kalla, wannan ta shige ka kalla. Ita ta gidan ƙarshen ta tafi wacce ma kake kalla a waje kyau, ƙarshen ta tafi ta komai, amma kana nan saboda kwaɗayi, ga abincinka a gida mai kyau kana kwaɗayin, kana kallon kwaɗayin na waje. To wannan ba abu ne mai kyau ba. A rinka kyautatawa wanda idan har kana so, don gaskiya akwai waɗanda matan da suna so su kyautata ɗin. Don akwai wata baiwar Allah wanda sanda muna ta yin wa'azi haka ana yi mata wa'azi, ana cewa ku yi kwalliya, ku sha turare, ku sheƙa ado, ku yi waye. Sai ta ɗaga hannu a makaranta ne take tambaya, take cewa ita akwai sanda ta yi kwalliyar, ta ɗanɗasa sa masa kwalliya, ta sa turaren, ta yi gayu, ta yi kwalliyarta, yana shiga sai ce, ah, wannan kayan da kika sa ai na unguwa ne, ai na almubazzaranci ne, ni waɗannan kayan da na sai miki ban sai miki don ki sa min su a gida ba.
Ya salam.
Ta ce to ka fi so na zauna a haka? Eh, ki zo ki ga lalata su kuma ki fita a riƙa zagi na. Ta ce in te ma ɗauri da ce irin te kwalliya ɗin nan sai ce ta yi karuwanci. Wannan ai wani irin wannan abu haka kamar wata ƴar bariki.
Ya salam.
To wannan duk duhun kai ne gaskiya. Yanzu dai na san akwai maza da yawa ba za su yi wannan abun ba. Duhun kai ne farantawa a kyautata, saboda haka a riƙa kyautatawa mata, ana siyo musu kayan da za su gyara komai da komai don komai ya fi tafiya daidai.
Masha Allah, kafin mu ɗora inda malama take kawo mana hadisan da sai da Nana Aisha radiyallahu anha ta kawo, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda malama take kawo mana hadisan da Nana Aisha radiyallahu anha ta kawo. Malama, ɗora.
Na'am. To daga ciki wannan bayanin hadisi mai tsawo wanda Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ta jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi bayani idan ta samu ciki ladan da Allah subhanahu wataala zai bata, ladan mai azumi wanda yake Ubangiji subhanahu wataala Bai faɗi ladan da zai ba mai azumi, ce ni na san abin da zan bashi. To za a bata ladan mai azumi. Sannan kuma idan ta fara laulayi, ga ta ta samu rabo, ciwon kai ne, rashin cin abinci, tsacce-tsaccen yawu, duk dai cikin wahala. To don Allah don Annabi, zan ma kafin da wannan bayanin, akwai maza da suke tsanan mata yayin da sai mace tana laulayi sai su tsane ta. A rinka daurewa ana haƙuri, abin nan fa ba ita ɗora kanta ba. Saboda haka in ba a rarrashe ta ba, bai kamata a rinka yi mata wulaƙanci, ana mata abubuwa, musamman idan aka samu irin wannan a wajen irin matan mazan da ba sa son a haihu, to sun fi wannan abin. Amma akwai masu tarairaya din, duk abin tana cewa eh, me kike so, eh, me kike so. Amma akwai waɗanda tana laulayin ta ji da abin da za ta ji kuma suna ta hantarar ta. To da Allah da sai irin wannan yanayi su rinka tausayawa mata. To ke mace, ko da bai kyautata miki ya rarrashe kin ba, idan kina wannan laulayin Allah zai baki lada misalin ladan wanda ya yanta kuyanga mumina. Idan yayin kuma da mace ta haihu, la ya'lamu qadra ajraha illa Allah, babu wanda ya san girman ladan da za a bata sai Allah subhanahu wata'ala. Bayan ta haihu, yayin da ta fara shayar da mama, to za ta kasance min riba'i waladiha ka itiki ashara raqabatin, kamar wacce za a bata ladan wacce ta yanta kuyanga guda 10 mumina. Yayin da ta yaye, to za a yi shela, mala'iku za su yi shela cewa aiki ya cika. Ma'ana za a yi ta rubuta mata lada tun sanda ta samu cikin, tun kan ta samu cikin za a ta bata lada, a ta rubuta lada har sai ta zo yaye, tana yaye yaro shikenan, to za a dakata da wannan rubutun. Za a gafarta mata, an gafarta mata duk zunubin abubuwan da yake na lokacin da take shayarwa. Sai Nana Aisha ta ce, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake gaya Nana Aisha wannan bayani, yana gama mata bayanin sai Nana Aisha wani farin ciki ya kama ta da murna, ta ce kai, laqad u'diya nisa'u khairan kathiran, lallai Ubangiji madaukakin sarki ya tanadar wa mata, matan aure masu haihuwa waɗanda suke da aure, Allah ya ba su alhairi mai yawa. Yanzu aikin da za ka baka wannan lada ai na da ka duba shi. Ce saboda komai a aure a lada ne, ka kalli mai gida ya kalle ka, kai murmushi, shi ma ya murmushi, sai Allah ya gafarta maka tsakanin wannan murmushin. To kuma haka idan ka kalle shi kai ma ka keɓe baki ko ka rashin kunya kai ka tsara, to kai ma ka san sakamakon abu mai kyau abu mai kyau, abu mai kyau, sakamakon abu mara kyau abu mara kyau. Sannan kuma sai take cewa lallai an ba mata alhairi mai yawa. Fama lakum ma'sharar rijal, sai ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko kuma taron maza, ko kuma ba aka tani dan muku? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya fara'a, ya ce mata ya Aisha, ki saurara ki ji namu abin da aka tani dan mana mu ma. Ma min rajulin akhadha bi yadi zawjatihi yurawiduha illa kataba lahu khamsu hasanatin. Babu daga namiji wanda yake mai aure, auren sunna, da zai kama hannun matar shi da nufin abauta aure, sai Allah subhanahu wataala ya sa a rubuta masa kyawawan aiki, ladan kyawawan aiki guda 10. Yayin da ya mu'anaka da ita, za a rubuta masa ladan kyawawan aiki guda 10. Yayin da ya sumbance ta, za a rubuta masa ladan kyawawan aiki guda 20. Fa in ataha kana khairan min ad-dunya wa ma fiha, yayin da kuma zai ki mata, Allah zai bashi ladan abin da yake duniya, mafi alkhairin duniya da abin da yake cikinta. Yayin da ya zo zai wanka, ruwa da zai zubo a jikinsa, yana zuba ruwan nan, zuwan yana kwarara, sai Allah subhanahu wataala ya kankare masa munanan aikinsa kuma an ɗaga darajarsa. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Ubangiji madaukakin sarki yana yin alfahari da waɗanda suke yayin da suka samu janaba suke yin wanka akan lokaci. Allah subhanahu wataala zai ce wa mala'iku unzuru ila abdi, ku duba ga bawana gashi nan, fi lailatin qarratin baridatin, a dare, daren mai sanyi ne, musamman ma a daren da ake sanyi, gashi nan yana yin wankan janaba, yana neman yardar Ubangiji. To ku shaida ya ku mala'iku, na gafarta masa. Allahu akbar. To kun ga ko menene A cikin abin da ya shafi na aure babu abin da yake ba lada ba. Na hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ki faɗa, iza wa ba'a fil halal din yana da lada, wa iza wa ba'a fil haram lahu wuzrun. To saboda haka mu ƙara kiyayewa sosai, mu ƙara yin biyayya ga abin da ya shafi zamantakewar aure, domin aure dai ibada ne, ibada ne babba. Allah Ubangiji ka sa mu dace.
Amin, amin. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo Sayyida za ta ɗora mana akan wafatin Sayyida Nana Aisha radiyallahu anha.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Barkanmu da dawowa. Sayyida za ta ɗora mana akan inda ta tsaya. Malama,
Assalamu alaikum. Wafatin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Ta yi wafati ne a cikin khilafa ta Mu'awiyah bin Abi Sufyan ranar Talata 17 na ga watan Ramadan, 17 ga watan Ramadana. A lokacin tana 'yar shekara 67, wa lokacin kuma 58 da hijira. Ta yi wafati ne bayan sallar isha. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta yi wasiya a binne ta a Baƙi'a. An binne ta a Baƙi'a da daddare. Sannan Sayyidina Abu Huraira shi ne ya sallace ta, shi ya jagoranci sallarta. Sannan mutane guda biyar waɗanda suke makusantanta bayan an binne Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, sun je kabarinta sun yi addu'a a gare ta. Daga cikinsu wanda suka tsaya a gurin kabarin akwai Sayyidina Abdullah da Sayyidina Urwatu ibn Zubair ibn Awwam, wanda yake ɗan ƴar uwarta Asma'u binta Abi Bakar, da Alqasim da Sayyidina Abdulqasim da Sayyidina Abdullah ɗan ibn Akhiha, ɗan ɗar uwarta, da kuma Muhammad bin Abi Bakar da Abdullahi bin Abdurrahman bin Abdurrahman bin Abi Bakar rahimahumullah. Allah Ubangiji ya musu rahama. To waɗannan su ne suka je gun Nana Aisha bayan ya lokacin da za a binne ta, ma'ana ƴan uwanta na kusa, bayan an binne ta sun tsaya a gunta sun yi addu'a a gare ta. To Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa kuma mu rinka kwaikwayo da irin halayensu, mu rinka kwaikwayo da irin zaman da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, don ba za mu iya ba, amma ana cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahi. Mu kwatanta idan ba za mu iya ba, mu dan kwatanta, domin kwatantawa waɗanda suke mutane na kirki to rabauta ne. Ko yaya mu gutsura mu samu muna kwatanta wasu abubuwan. Allah Ubangiji sai ya taimake mu, ya ba mu sa'a mu samu mu zama mu shiga cikin waɗanda za a ambace su da suna mar'atu saliha, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Masu kallo da sauraron Taswira TV, za mu yi wa malama tambayoyi da kuma ɗan jan hankali da za ta yi akan ilimin 'ya'ya mata, ko in ce ilimi gaba ɗaya na maza da matan, amma musamman ga 'ya'ya mata. Kamar yadda muka ji malama ta yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi rabin ilimi a gurin Nana Aisha radiyallahu anha. To shine nake so malama ta yi jan hankali ga maza wanda ba sa so 'ya'yansu mata su yi karatu, musamman ma na zamani, tunda shugaba sallallahu alaihi wasallam bai ware ba cewa a nemi ilimi. Malama, wanne jan hankali zaki?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaskiya jan hankalin da zan yi akan iyaye maza, amma dai gaskiya ba a samu da yawa ko?
To malama.
Waɗanda suke ba sa son su ga 'ya'yansu mata sun yi karatu. Wannan gaskiya abin ba ƙaramin abu ne mara daɗi ba. Don kamar a ce a wannan zamani a ce kana da 'ya mace, ita 'ya mace fa ita ce al'umma. Al'umma ce, saboda za ta zo ta hayayyafa, in ta hayayyafa za ta yi tarbiyya, Ta tarbiyyantar da 'ya'yanta. Kuma ko ba ta da 'ya'ya, za ta je in mai karantarwa ce za ta tarbiyyantar da wasu idan ba ta da ilimin. Saboda haka duk waɗanda suke ƙin barin 'ya'yansu su karatu, ko na addini ko na zamani, gaskiya wannan ba abin nan ne mai kyau ba. Ina kira dan Allah dan Annabi su dawo kan hanya. Ilimi, neman ilimi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi namiji da mace. To ko abin da aka ce farilla, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce namiji kawai ba, ya ce namiji ala kulli muslimin wa muslimatin. Zaka nema ilimi wajibi ne, farilla ne ka neme shi, mace da namiji. To kun ga a nan idan mutum har ya jin wannan, to ka saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya sa kuma waɗanda ba sa bari a yi karatun da na zamanin da na addinin, a san ilimin da za a bauta wa Allah subhanahu wataala, kuma da zamani da ya zo da yanayi shi ma a na ilimin zamanin saboda a tafi a ji daɗin tafiya daidai, to duk abu ne mai kyau. Amma a ce ba za a yin ba, gaskiya akwai cutarwa. Allah ya ganar da waɗanda suke haka, Allah ya sa su daina.
To masha Allah, malama, za mu so mu san a matan shugaba sallallahu alaihi wasallam, za mu so mu san cewa a ta nawa ta yi wafati Nana Aisha radiyallahu anha?
Ita ce wacce ta ƙarshe a yau a fati, wacce ta yi wafati a cikinsu ita ce ta ƙarshe. Allah ya ƙara yadda a gare ta.
Masha Allah. Malama, za mu so a yi sallama ga masu kallon mu da saurare.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku fatan alheri. A madadin wannan tasha tamu mai albarka, tasha ta Taswira. Ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mana ita, ya kuma taimaki addinin musulunci da musulmi, ya taimaki dukkan wanda suke taimakon addinin musulunci. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, duka duka a wannan mako a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri mai albarka, sai kuma wani makon idan mun haɗu za ku ji da me za mu zo muku da shi. A madadin wannan tasha mai albarka ta Taswira TV, ni da na shirya na gabatar nake cewa ma'asalam, mu haɗu da ku a wani makon.
كتبت قصيدتي والقلب دام، وعيني لا تمل من البكاء، وفكري يا أصيحابي شرود، وشعري خط من قان الدماء. فأمتنا تذيب القلب هما، وواقعنا المعاصر في ارتواء، فتشريد وهتك واغتصاب، وذبح للشيوخ وللنساء. سلوا بغداد كم علج عليها، سلوها